بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin sharuɗan ingancin azumi shine ya zamana cewa mutum yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan yana daga cikin kuma muhallin da mutane suke fakewa da shi su ƙi yin azumi shine matsalar rashin lafiya. Insha Allah ta'ala a yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi rashin lafiyan da yake hana yin azumi. Akwai rashin lafiyan da yake hana yin azumi a shari'a, mutum yana da uzuri. Sannan akwai rashin lafiyan da in mutum ya ƙi yin azumi saboda wannan rashin lafiyan, to fa yana daidai da wanda ya sha azumi da gangan. Rashin lafiya yana cikin abubuwan da suke hana azumi, amma dole ne mu lura da waɗannan abubuwa guda uku. Rashin lafiyan da zai hana ka azumi shine rashin lafiyan da idan kai ya azumi, na farko zai iya cutar da kai cutarwa mai tsanani. Wadda idan kai rashin lafiya, in kai azumi da wannan rashin lafiyan zai iya cutar da kai. Ko kuma baka da lafiyan, a farko dama baka da lafiya, in kai azumi wannan rashin lafiyan zai cutar da kai. Na biyu kuma ya zama da cewa baka da lafiya, amma kuma in kai azumin zai jawo ba za ka warke da wuri ba. In misali za ka iya warkewa a sati ɗaya, to in kai wannan azumin ba mamaki sai kai wata, sati uku, sati biyu baka warke ba. To in zai jawo tsawaitar lokacin waraka, to shi ma wannan ya halatta maka ka ajiye wannan azumi ɗin. Ko kuma ya zama na cewa baka da lafiya, amma in kai azumin akwai tsammanin cewa wannan azumin zai iya cutar da kai. Sannan kuma ba wai tsammani kowane irin tsammani ba, a tsammani a hankalce, musamman ma mutum ya zama yana da wani madogara wadda yake masu hankali suna dogara da wannan madogara ɗin, kamar misali likita ya ce maka kar ka yi azumi. To kaga wannan kana da mubarrar, kana da mafita a shari'a na kar ka yi azumi. Amma saɓanin haka in mutum ya je ya ƙi yin azumi saboda dogaro da cewa shi bayi da lafiya, to kaga wannan yana daidai da wadda ya sha azumi da gangan. Ko kuma ya zama na cewa a'a, in kai rashin lafiya, in kai wannan azumi din a matsayinka na wannan rashin lafiyan da kake yin, zai zama raɗaɗin ciwon ka zai ƙaru. Raɗaɗin ciwon ka zai ƙaru, to a nan ma ya halatta maka ka sha azumi. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata guda uku da mutum ya kamata mutum ya lura da su wurin ya sha azumi a matsayin ba shi da lafiya. Dole ne ya zama in ma ya zama na cewa azumin zai cutar da kai, ko kuma zai janyo daɗewa baka warke ba, ko kuma zai ƙara ma raɗaɗi na wannan ciwo ɗin mai tsanani, wadda raɗaɗi ne da a hankalce mutum ba zai yi tahammulinsa ba, wadda masu hankali ba sa tahammulin wannan raɗaɗi ɗin. To a wannan hali mutum zai iya shan azumi ba tare da wani matsala ba. Amma in kawai daga jin ya gaji ko ɗan ciwon kai haka kawai ya ce to shi ba shi da lafiya bari ya sha azumi, to wannan yana cikin haɗari, don haka ya kamata mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.